Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin nan na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su tuntuɓe mu ta text message ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da kuma sa mu gama da duniya lafiya. Ga wani saƙo ko kuma ga wata fa'ida. Yar uwa, sai ki buɗe kunne da kyau, ki samu abin rubutu yanzu, ki samu abin rubutu, duk abin da na faɗa ki rubuta. Zai amfane ki, zai amfani 'ya'yanki, zai amfani jikokinki. Ga duk macen da take fama da waɗannan matsaloli da zan ambata yanzu, idan ta yi wannan haɗin ta ci gaba da shi, ba maganar sauƙi ba ne, bi izinin rabbi za a warke gaba ɗaya. Wannan haɗin da zan faɗa yana kawar da matsalar mace ta bushewar gaba. Macen da gabanta yake yawan bushewa sanadiyyar sanyi, ciwon sanyi, ko kuma haka nan tana maganin sanyin amma gabanta yana yawan bushewa, ta yi wannan haɗin. Wannan haɗin yana kau da matsalar warin gaba. Macen da za ta ji gabanta yana tashi, yana ɗoyi, wani lokaci har wasu irin ruwa suke fita masu kauri, ki wannan haɗin. Ki ɗauko biro da takarda ki rubuta. Yana kau da matsalar wato bushewar gaba na faɗa. Akwai matsalar kuma jin zafi yayin jima'i. Duk matar da idan aka zo yin jima'i da ita tana jin zafi kamar ana watsa mata barkono, ta yi wannan haɗin. Zai taimaka ma uwar gida matuƙa gaya wajen maido da martaba ga wajen mai gida. Duk macen da take wannan za ta dawo da martabarta. Duk yadda kika kasance kin buɗe ko kin yi menene, ki amfani da wannan haɗin, bi izinin lahi rabbi za ki dawo cikakkiyar mace, kuma za ki ƙara martaba a wajen mai gidanki. Ga masu fama da matsala ta kurajen gaba ko ƙaiƙayin gaba, ki wannan haɗin. Shi wannan haɗin da zan faɗa za ki ci gaba da yi ne, ba wai daga kin yi ki bari ba. Ina fatan an lura, za ki ci gaba da karrarawa ne har sai kin daina jin waɗannan alamomi da nake ambatawa. Ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin wato matsi-matsi ko ƙurajen gaba, duk matar da take wannan to za ta rabu da su gaba ɗaya. Abubuwa dai za ki samu guda uku. Na farko, za ki samu lemun tsami guda bakwai. Lemun tsami guda bakwai. Lemun tsami guda bakwai. Kun rubuta? To, lemun tsami bakwai. Za ki samu wato ganyen gwaiba ɗan daidai gwargwado kamar cikin tafin hannu, wanda ba in aka ƙirga shi kar ya gaza guda 10. Kar ya gaza guda 10. Ina fatan an lura. Shi ma kun rubuta? Na. To idan kika samu wannan, shi kenan. A yadda zaki shine, zaki samu ruwa lita 2, sai ki ɗaura shi a wuta. In kika ɗaura shi a wuta, shi kuma ganyen gwaiban dama kafin nan kin ɗan zuba mashi ruwan ɗumi kaɗan, kin ɗan rufe shi ya ɗan yi minti 10, kin wanwanke shi. Sai ki ɗauko wannan ganyen gwaiban ki ɗan kakkarya shi, sai ki zuba a cikin wannan ruwa lita nawa? 2. Ku rubuta? Lita 2. Na. Bacin an zuba wannan ganyen gwaiban, sai a ɗauko lemun tsami guda nawa? Eh? Bakwai. Na. Sai a yayyanka shi, sai a zuba shi a cikin tukunya, sai a rufe.
Za ki sa shi a kan murhu na ice ko kuma gawayi. A kan waɗannan ababe guda biyu ake so a dafa. Kar ki sa shi a kan gas, saboda gas yana da ƙarfi, ba a son kuma wato wutar ta yi masa yawa. Ina fatan kun lura. Eh, so idan ya yi minti 15 akan wuta, sai a ɗebo mai lalle, garin lalle cokali 3, sai a zuba shi a cikin wannan garin lalle cokali 3, cokali 3, ku rubuta? Na garin lalle cokali 3, sai a zuba shi a cikin wannan ruwa, sai a ƙara rufe shi, a bashi kamar minti 2. To a inda za a yi a tace ruwan, za ki samu baho ko wata roba. To a nan za ki tace wannan ruwa, wato ya zamanto yana cikin wannan ruwa, sai a bar shi ya huce ta yadda ba zai zamanto zai cutar ba, ba zai cutar ba. In ya ɗan huce daidai yadda za a iya zama, to mace za ta zauna a ciki. Idan mace ta zauna a ciki, za ta yi minti 15 zuwa 20, sai ki tashi. Kullum ki wannan, kullum ki wannan. Bacin kin tashi kuma za ki je kasuwa, dama already kin siyo manki na zogale, man zogale, sai ki dan riƙa dangwalar shi da auduga, kina matsi da shi. In kika yi wannan, to ba abin da za, wallahi martabar ki za ta dawo. Duk wani magani da za a gaya miki na matsi ko na buɗewar gaba ko na gwarin gaba ko na kaza, amma fa da sharaɗi shi in dai kina da infection, kina shan maganin infection na ciki, domin na cikin zai riƙa fita. In ya fita wannan, akwai wanda suke shan na cikin, wannan kuma na gaban yana nan. So akwai wanda ba su da matsalar na ciki, na gaban ne kawai. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da share da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.